Akwai ɗaya daga cikin shari'un da kuka gabata a gaban kotu, kuma ce ɗaya daga cikin tsohon jami'an gwamnatin jihar Kano da kuka gabata a gaban kotu, wato kwamishinan ƙasa da safiyo Bibi Faruk, wanda an ci gaba da shari'a a kawo ta gaba inda shi tsohon kwamishinan ya amayar da wasu abubuwa da ake ganin cewa idan hakan ta tabbata, daga ƙarshe gwamnatin jihar Kano ce ma za ta kwana a ciki. Ya nuna cewa wannan zargi da ake masa ba wani abu ne face bita da ƙulli, saboda akwai abubuwan da shi kansa gwamna ya nema ya yi bai yi ba, na wurin ajiye wasu kuɗaɗe a cikin asusun ma'aikatarsa da ba su gaza naira miliyan 10 ba, da ya amfani da su wajen yaƙar tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda har ya ɗauko tarihin rigimar gwamna ne yanzu da tsohon gwamna, inda ya ce ba magana ba ce ta abin da ya faru a garin Ganduje lokacin rasuwar mahaifiyar shi gwamna na yanzu. Ya kake kallon irin wannan maganganu, ko ta za ku kare kanku?
To, na farko dai ni ina son ka fahimci cewa wannan ba hukuma ce wadda take mu'amalar siyasa ba, hukuma ce wadda take law enforcement hukuma. Na biyu, daga cikin maganganun da kai ka ce gwamnatin jihar Kano ba ta kwana a ciki, ni a gani na kamar kai kanka baka yi adalci a sashen nan naka ba. Wani mutumi ne yana shugabanta guri. In ka duba dokar din da dokar ta kafa nan gidan, ta ba mu ƙarfin iko mu bincika duk wani mutumin da yake aiki a gwamnatin Kano, ko waye shi, ya yi amfani da tsarin dokar da ta kafa gurin shi. Sannan an ba mu dama kuma mu bincika abin da ake cewa cin hanci da rashawa. Sannan aka ce mu duba sashi na 9, ya ce mu duba mu tabbatar da cewa ba a yi wa wani ɗan ƙasa danniya ba, an yi amfani da ma'aikatar gwamnati an danna haƙƙin wani. To, hukuma ce take da wide range of abin nan. Na mutumin nan ba fa gwamnati ce ta ce ku binciki wani ba, ƙarar shi aka kawo nan gidan cewar an je an sun sayarwa da wani fili, su uku ne, shi za mu caje su da conspiracy. Sun sayarwa da wani fili, amma filin nan an gano na wani ne. Now muka bi ka'idoji na bincike, muka gano, har muka samu abin da ake ce confessional statement na yadda wani ya ce a'a, ga wanda ma ake kaiwa kuɗin, wanda shi ake kaiwa kuɗin, ana kai masa kuɗin, ana ba permanent sakataren kuɗin. To ya ilahi, saboda gudun kada wani mutum ya je ya sharri na siyasa, sai muke ɗaukar mataki a kansa. Wannan hukumar abin da ake cewa independent ce. Ni a gani na, idan mafaɗin magana wawa ne, mijinta ba wawa ba ne. Idan ka ɗauko matsayin gwamna a jihar Kano yanzu, Special Services Unit da yake ƙarƙashin ofishin gwamna, ana cashless policy yanzu, kamar mu ba za mu iya cire naira miliyan abin da ya wuce naira miliyan 3, amma Special Services suna da damar da za su iya cire abin da ya haura da har naira miliyan, za su iya ɗaukar cash zuwa naira miliyan 100. Ka ji ka bincika ka gani. To saboda haka idan mutumin da yake da wannan a ƙarƙashin unit ɗin shi, wanda a nan Kano ka san akwai lokacin da muka taɓa samun yanayin da aka rinka abin da ake cewa reciprocal arrangement, za a rinka ɗauko naira miliyan 10 goma goma kullum, za a iya ɗaukar naira miliyan 10 so 10 ko so 20, ya danganta da abin da ake buƙata a gurin. Kai kanka baka san me za a yi da su ba, har yanzu baka ji an ɗaura wani akan wannan ba. To wani mutum ya koma gefe guda ya ce wai ai yau an timme an neme shi, wai za a saka naira miliyan 10 a asusu. Kai ka san maganar mayafi ce. Na wannan maganar ba wai na kare gwamnati ba, amma kamar yadda na ce, mafaɗin magana wawa ne, majinta ba wawa ba ne. Mun bincike shi, bayan mun gama bincikensa, adalcin ƙarshe da za ka yi wa mutum shine ka kai shi kotu, because kotun nan tana zaune zaman zaman kanta take, unbiased and unfair ce. Now ba za ka iya cewa ko CJ yanzu ba zai ce da alƙali ga abin da za ka yi ba a judiciary din ba, komai ƙanƙanta kuma alƙalin an yadda cewa yana da damarsa da yancinsa da zai je. Na muka je kotu muka ce ga hujjojinmu na mutanen nan su yi cuwa-cuwa. Daga cikin maganar da ya faɗa, ya ce an kawo masa takarda yana sauri. Ta kaga mutum, wato idan mutum ya tashi yin shashanci, sai ya lime a cikin wayansa. An kawo maka takarda, mu kuma zargin da muke yi, a'a, kai ne ka sayar. A cikin boot ɗin mota kama ake jefa kuɗi kamar na smoga a kawo maka. Duk muna da wannan hujjojin, amma mu abin da za mu iya kaiwa kotu abin da yake concrete ne, shi yasa muka tsaya akan wannan naira miliyan 4. Amma ba shi kaɗai aka sayar ba, an sai da filayen mutane da yawa, wasu suna nan sun rasa rayuwarsu, wasu sun kama rashin lafiya saboda wannan. Za a zo farkon zuwa na nan gidan, za a zo kuma ka da triple allocation, allocation guda uku, duka kowanne in ka ɗauka ba za ka isa ka ware wanne ne original, wanne ne ba, saboda daga source ɗaya suke.
To amma
Now, tsaya ka ji, tsaya ka tambaya ta kai. Now idan ka zo ka ɗauka daga source ɗaya suke, sai muka gane cewa to wannan abin ai akwai insiders. Sai zama na cewa da ka sayawa da mutum filin gwamnati, gara ya je ya sai awon igiya, saboda da ka kai takardarka Ministry of Land, zaka wani zai je maka ya yi takarda. So irin wannan cases sun muka ce a to su waye suke? Sai muka gano ana yin amfani da wannan one stop shop ake sai da filayen mutane.
One stop shop nan kuma daga nan kawai za a je a gano fili, sai kawai mutum ya zo ce na ga vacant plot. Vacant plot fa kawai shikenan, da mai gadi ba babu mai gadi, inda mai gadi ma sai a je a daure mai gadin. Kawai ga takardu an yi backdating ɗinsu. Ƙarshen magana kotu ta ce a'a, to Ministry of Land, ku gaya mana waye mai fili. Ministry of Land sun san wanda suka sayar da fili yanzu. Sai ka sai su ce shine mai fili. Kai kuma da kaje ka samu kuɗinka, ka yi amfani da kuɗinka, ka kashe kuɗaɗenka, ka saya, wani ma life saving ɗinsa ne, an hana ka, sai dai ka je kawai duk abin da za ka yi ma ka je ka yi. Wannan abin da muka yi ya karya wannan. Har zuwa yanzu, tun daga sanda muka yi wannan abin zuwa yanzu, ban ga triple allocation. Da muka yi kotu muka gabatar da cases ɗinmu, mun faɗa ga hujjojinmu, ga hujjojinmu, ga hujjojinmu. Su me rage? Dama ai yanda ƙa'ida take shine in ka gama gabatar da abin da za ka gabatar ma kotu ko, sai wanda ake zargi shi ma kuma sai ya kare kanshi. Nawa mu kuma mun je mun gabatar da hujjojinmu, sai suka ce ba mu da hujja ma kwata-kwata, su ba su shiga defense ba. Dukkaninsu gaba ɗaya. Har wanda ma ya saka kuɗi a account ɗin wani, har wanda duk waɗannan duk sun ce ba mu da case. Sai daga kotu kuma ta ce a kaza da kaza da ya faru gaskiya kamata ku yi bayani kuma don ku kare sunan ku. Sai suka ce a'a, su ba su yadda ma da abin da kotu ta ce ba. Sai suka ce za su tafi appeal. To wannan abin kuma sai ka zo kuma ka rinka kawo wata magana daban. In wannan hujja ce, to ka je kotun ka gaya masa, sai aka yi ka shiga defense ba, ba ce an daure ka ba, ba ce an gama ka ba.
Amma yanzu abin tambaya shine, tunda ma'aikatan nan ta ƙasa da safiyo an yi abubuwa kala-kala a ciki. Kafin zuwan wannan mutum ana ganin akwai waɗanda ake zargi, amma yanzu kun kau da kai a kansu. Ba ka ganin cewa saboda shi ya shiga wani tarko ne shi sa?
Ba wanda muka kau da kai a kansa. Duk wanda yake da zargi kuma na faɗa na ce ya kawo shi. Wallahi a nan gidan an kafa shi alif 2008. Duk abin da aka yi zuwa wannan, daga alif 2008 zuwa yanzu, ka zo da hujja, za mu caji mutum daga dokar ta kafa nan gidan. Idan a baya ne, za mu duba dokokin ƙasar nan da suke ga su nan, ga penal code, ga duk dokoki da suke applicable, za mu caji mutum appropriately. Sannan ba wanda muka ƙyale. Zuwa yanzu na tabbatar maka da cewar da ƙasar ma da ake da ƙwace filaye da danna filaye, yanzu akwai wani case da aka samu, ba na son faɗar agency din. Lauyan da yake yana da wayo sai ya rubuto mana. Da ya rubuto mana, har sun je registry din ma sun ɗauke file din, an cire hoton wanda yake a kai, an saka hoton wani. Kuma an je Ministry of Land din an yi takardu. Yanzu muka yi recce din, in fa mun karya tsarin, muka kuma iya muka gano ga yanda gaskiya take. Yanzu gabar da take kawai shine kawai mai fili ɗauki filin ka tafi, su kuma waɗannan mutanen kotu za mu je mu kai su kawai a hukunta su. Haka waɗannan wasu abubuwa ne wanda muke yi don al'umma. Ba ruwan gwamnatin jihar Kano a ciki. Hukuma tana yin aikinta domin ta tsarkake system din. Idan wani mutumi zai je dan saboda tsarinsa na siyasa, kuma na faɗa, na ce ya kamata, kuma wannan zan faɗa ne a matsayin gargaɗi. Shi kansa mai girma tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso ya san cewa akwai cases ɗinsa a nan gida. Kuma muna kallon ƙimar jihar Kano, a ce kullum mu ake ta fito da sunayenmu da sunayen shugabanninmu, babu daɗi. Amma shi ma bai wuce yanzu a wannan tebur ɗin mai masa caji ba, saboda muna da hujjojin kuma akan filayen. To amma abin da nake magana, bai kamata a ce duk wanda aka zo aka ce ya zo ya ba da ansa. Yanzu akwai mutumin da ake kawo masa kuɗi na ɗalibai daga Cairo, sai ya ce saboda yana Kwankwasiya ne. Wannan ya zo ya ce saboda yana Kwankwasiya. Wanda idan nan gaba ma duk wanda yake muka zo muna bincika, sai a ce saboda mutum yana Kwankwasiya sai a daina aiki a gwamnatin jihar Kano.
To mu kalli mu ɗan shafa kan maganganu guda biyu. Ka yi magana cewa tsohon gwamna shi ma akwai batu a kansa na filaye. Ina magana filin iyalan Mai Wada ta ƙare?
Ai to ai kuma tunda kai magana filin iyalan Mai Wada, ko kana cewa fili, abin da nake gaya maka shine ba fito da magana zan yi ba. Amma ko na faɗa a jaridar da wannan response da nake, na ce case ɗin Mai Wada kaɗai, ka ga dai family ɗin da suka kawo mana. Da suka kawo mana muka je muka bincika, sai muka ga an ba wani kamfani ana ce masa Waeco Nigeria Limited. Da muka tafi Corporate Affairs Commission muka ce ku gaya mana waye Waeco, sai suka ce su ba san Waeco ba. Corporate Affairs Commission su suke register, amma an ce Nigeria Limited. To abin sai ba mamaki, sai muka yi amfani da platform na ICPC muka duba muka ga wai su wane ne ma gaba ɗaya, tunda muka duba sunayen mutanen da suke zuwa gurin suke gini, tunda mun samo intelligence ya nuna mana wane da wane yana zuwa gurin. To da wane da wane ya gina a ciki, sai muka samu mutum ɗaya, sai sunansa, sai muka yi amfani da sunansa, sai muka je muka yi searching a Corporate Affairs Commission, sai ga kamfani ya fito, Water and Agricultural Engineering Company Limited. Water and Agricultural Engineering Company Limited da muna duba sai muka ga waye da wane da wane ne directors ɗinsu. To duk abin da kake so kaga akwai cheating a ciki, akwai forgery, tunda an je an saka, an je an yi abin nan. Akwai to duk wani maganar siyasa ko wata ƙarya da ake ta tsaya fa a nan gurin. Daga nan da ka rataya wa mutum charges, dole zai je ya rinka fama da charges ɗin. Kuma talakawa ne suka kawo mana, ba maganar gwamnati ba ce. Amma saboda a samu maslaha muka karɓa filin nan, muka ce gwamnati mai musu da filin su. Kuma aka mai musu da filin nan. Kana son filin nan fa zai miliyan 1000.
Yanzu ya koma
To sai haka fili An kawo min letter of grant ɗin, tana nan, ka bari zan iya fito maka da ita. An ba su letter of grant ɗinsu, ɓangaren ɗaya ɓangaren shine muke processing yanzu, da kuma compensation ɗinsu da aka ɗauka aka yi wani aikin gwamnati a cikin, wanda ka san cewa dama gwamnati tana da hujjar da za ta iya wannan. But a dai ala hayya halin, abin da nake so gaya maka shine mun yi wasu abubuwa saboda maslaha. Misali, buƙatar su ta filin su, filin iyayensu da aka ƙwace ba bisa ƙa'ida ba, aka karɓe ba tare da sun an ba su haƙƙinsu ba, aka kuma zo aka ba wa kai, muka karɓi filin muka mayar, muka kuma shiru da bakin mu. Ba shi kenan ba, amma wai mutum ya zo ya ce saboda yana wata aƙida muke yin wannan aikin, ƙarya yake. Idan kuma zai yi amfani da wata aƙida, to ya makara. Kuma na faɗa na ce duk ran da aka ƙara kama wani, aka zo aka ce mun saboda yana Kwankwasiya, wallahi sai na yi filing charges against Kwankwaso. Wannan shine ansa.
To ina maganar tsohuwar Accountant General ta jihar Kano, ita ma akwai
Malam, ka daina, tun da dai ka tambaye ni wannan, ni abin da nake so ba wai mu rinka ɗauko wane da wane da wane ba. Ka tambaye ni akan maganar da aka yi allegations, na faɗa na ce mutumin da ruwa zai cin kabi a mai takobi zai kama.
Ai kada dinga tafiya ana lulluɓe wasu cajijjika waɗanda suna da jibi da ku kai tsaye.
Ba za mu lube ba, saboda muna yin wasu abubuwa ne don mu kare ma abubuwan da muke. Yanzu kalli mutum, ka kai shi kotu. Na ce ƙarshen adalci bai wuce kai mutum kotu ba. Ka kai mutum kotu, ka ce to ga laifin da ya, ga laifin da ya, ga laifin da ya. Ba fa cewa ne alƙali ɗaure shi ba. Cewa ne ga ƙa'idar, ga dokar ƙasa da aka saɓawa. Ga dokar ƙasa da aka saɓawa. Ya ce a'a, mutanen da ba su kawo hujja ba. Kotu ta ce a'a, suna da hujja. Zo ka kare kanka. To mutumin nan kuma ya dawo kuma still yana zargin mu. Maimakon ya ce a'a, to kuma ka ce kotu ba ta yi maka daidai ba, ka tafi appeal. Tun da ka tafi appeal ka ce kotu ba ta yi maka daidai ba, to ka jira appeal ɗin mai dawo mana. To abin bai dawo ba, ka zo ka ce gwamnati ta ce a ka ba da naira miliyan 10. To kaman gwamna ma, Allah na tuba, in ba renin hankali ba, ka ce da ma cewa ya Muhuyi ya nemi a bashi naira miliyan 10, wani abu ne daban. Amma ka ce wa gwamnan Kano ya ce wai ka rinka bashi naira miliyan 10, to me miliyan 10? Yanzu ko gidan gwamnati ka je ka ɗauka, bari ka je.
Sai duk wata a dinga ajiye.
To mu ɗauko duk watan naira miliyan 10, su nawa ne? Ka ɗauko su. Duk watan naira miliyan 10 kake magana. Alhaji, binciken nan muke yi, mun ga abubuwa kala kala, mun ga abubuwa ƙarara. Yanzu misali ka ɗauko, akwai abin da ake so Kano North and South Terminus. Ina Bibi Faruk a lokacin yake? Kano and South Terminus nawa gwamnatin Kano ta sneaking a ciki? Akwai abubuwan da duk inda na je, ina zuwa tarurruka, muna fita waje, duk inda muka je mu kaɗai ne a Najeriya. Da ka tashi za a ce Kano abu kaza ya faru, Kano abu kaza. Irin wannan abubuwan ne yasa kaga muna ƙoƙarin daddanna abubuwa muna yin su a cikin gida. Because abin da muka yi, mu ne muke zama kamar mu muke fitar da cikin mu, muke fitar da kanmu. Amma mutum ya je ya ansa. In ni ne shi, sai in je in defending kaina. Me defending kaina? Tunda allegations aka yi. An ce ka karɓi kuɗi. Ba wai an ce shi da kansa ai, misali ni tubin ka banni a matsayin mutumin da akalla ko ba komai na san tsarin doka. Mutumin da ya ce ai an kawo masa takarda yana da sauri ya sa hannu. Ya kana sauri zaka sa hannu har ka je ma ka ba da filin wani, kana sauri. Wani irin sauri kake? Filin wani, haƙƙin wani, shekara da shekaru. So da haka magana ake yi ta ka je kotu ka kare kanka. Ka je kotu ka gaya mata saurin kake mana. Ba sai ka zo ka gaya ɗan jarida ba. Ai mu zuwa muka yi muka je, yanzu wannan abubuwan da nake gaya maka, na gaya maka ne kawai abin da muka kai. Amma ban ce maka mun kai kaza, mun kai kaza, mun kai kaza. Ban taɓa faɗin details ba. Saboda me? Saboda wannan zai jeopardize abin da ake a kotu. Kuma magana tana da kotu ta zama sub judice. Amma iya magana da ya nake baka ansa. Abin da ya ce, ya ce, abin da ya ce, ya ce yana sauri. Ko ya ce an ce ba naira miliyan 10. Na faɗa na ce mun zo bincike, ya gaya mana mana. A gwamna ne yake so ya fita da kulli, shi ya turo kuma. Ko ya tafi a yanzu ya faɗa a jarida a lokacin. Aka gama ba a gama ba, an bi kamun kafa, an je ta gurin wani, an yi wa Muhuyi magana, na ce sai an je kotu. To aka je kotu. Bayan an je kotu, ai aka tafi da yan jarida, aka ce ai ba ma mu da hujja. An zo da ƙarshe kotu ta ce a'a, ya kamata ka zo kare kanka a kaza kaza kaza. To shikenan, kuma ka tafi appeal, kuma duk wannan baka yadda ba. Ita ma appeal din kana tunanin zaka intimidate din appeal da ita wannan abu? Ni na ganin cewa fighting corruption da muke da yaƙi da cin hanci da rashawa dole ya zama very serious. Su kansu yan jarida sai su dinga taimakawa. Because idan mutum ya zo zai faɗi shirmansa, zai faɗi shashancinsa, sai ku faɗi wannan irin abu za ku je ku yi feeding ɗin al'umma da shi. Sai ku faɗi wannan ne saboda me? Mu da muka kai ka kotu ai mun maka adalci, ba mu taɓa tsare shi ba. Ya kamata mu tsare shi. Ba mu taɓa, in fact, ko bail bond mun ba da belin sa ne a on self recognizance. Now kuma a ofishin sakataren gwamnati muka yi masa interrogation, bai shigo nan gidan ba because yana matsayin commissioner ne. Kuma wallahi azimu ni na take na ce sai ya je kotu. Abin da ya sa ne haka saboda ka karye wancan abin da ake wa al'umma. Wani ya tafi paralysis ya kama shi, wani kuma har zuwa yanzu nake gaya maka muna nan muna faɗa da wannan abu, tunda ba mu ce maka mun yi winning ba, amma mun rage abin drastically. Domin da aka mun kama commissioner, mun kama permanent secretary, mun kama one stop shop, mun kai su kotu, kowa ya shiga titin, because kowa ya san cewa za a yi masa tunda aka yi waɗannan mutanen. Wannan shine.
So a Honorable Muhuyi Magaji,